Lokacin da nake da ƙiba, idan ana suka na, na fi jin zafi. Ka san me yasa? Saboda ni ma ƙiban damuna take yi. So amma yanzu I'm more happier than before da raman da na yi. Wani lokaci za a tura wa mama na a ce Hadiza kaza ta zama kaza, ba lafiya ne, ita kuma hankalinta yake tashi. Har yanzu muna samun masu kiranmu suna mana gyara. Akwai kamar Oga Maude, ya sha yi min, ya sha bani nasiha. Wani lokaci ni da kaina zan mishi magana in ce kaza ne. Akwai kuma Jafar Jafar. Sunana Hadiza Aliyu, amma an fi sani na da Hadiza Gabon. Ba abin da ya faru, ina siyasa mana. Ni ina ko ina, ya danganta, ni ba jam'iyya nake yi ba, mutum nake yi. Ina da voters card kuma na fita na yi zaɓe. Me fi wannan? Ai ba ɗaga poster ba ne ba. Ka gane, zaɓe ne. Akwai masu ɗaga poster amma ba su je sun yi zaɓe ba. Kuma abin da ake buƙata shine ka je ka zaɓi wanda kake tunani yana da nagarta kuma zai canza situation da muke ciki. Eh, idan ka ce ni ce ta farko, watakila ni ce ta farko da misali ta karɓu a masana'antar Kannywood ko daga masana'antar Kannywood, amma kamar akwai mutane da daman da suka fara, watakila ba su yi nisa ba ne ba, ko kuma nasu bai karɓu a wannan lokacin ba. Sannan kuma ƙorafi daga 'yan jaridu, ba zan ji haushi ba, saboda wani abu ne da misali wanda yake tunani ya sani, ya ga kana kuskure, yana da right ya yi maka gyara ko kuma ya ji zafi, saboda na farko ka shiga kana yin abin da misali shi ya fi ka sani. Watakila shi hanyar shi ne na nuna miki cewa ko na nuna maka cewa wannan abin da kake yi ba daidai kake yi ba. So ni abin da suka yi min, sun koyar da ni ba tare da sani ba, saboda duk sanda suka yi korafi suka ce ga abin da muka yi ba daidai ba ko ga inda muka yi kuskure mu, ko da ba su ce gyara ba, za ka ji ka koma ka karanta wannan abin. Ban taɓa taking duk wani abin da suka rubuta a wannan lokacin da muka fara as something bad ba. To me, suna koyar da ni ne. Sannan kuma akwai mutane a bayan fage, 'yan jaridu waɗanda misali suke da ilimi akan jarida, aka yadda da su. Wallahi sun kira ni sun min gyara kuma na ɗau gyara. Wani lokaci har yau wallahi in wani abu ya kakare min ko kuma na yi wani abu da kuskure ne muka yi, za su kira ni su ce mini, "Hadiza, inda kika yi wannan abun kin yi kuskure, ki gyara, ki yi kaza, next time ki yi kaza." Har yanzu muna samun masu kiran mu suna mana gyara. Akwai kamar Oga Maude, ya sha yi min, ya sha bani nasiha. Wani lokaci ni da kaina zan mishi magana in ce kaza ne. Akwai kuma Jafar Jafar, shi musamman tsakiyar dare ma zan turo mishi da message in ce, "Sada Allah, zan iya maka magana, zan iya kaza?" In kuma ya ga wani abun da muka yi, wallahi in ya ga ba daidai ba, zai kira ni directly ya yi min faɗa, ya ce mini, "Wannan abin da kika yi ba haka ake yi ba, ga yanda ake yi." So kuma kaga mutum baka tashi da iyawa. So gradually with our mistakes mun yi ta yi, mun yi ta koya, sannan kuma da yanda suka yi da mu. Sannan kuma akwai Nazifi Asnanic, idan na yi abu da ba daidai ba suna gyara min. So ina da teachers da yawa. Ba wata shawarar da zan ba wa masu podcast. Abinda nake zan iya cewa shine duk abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa kana so ka yi wannan abin, sannan ka karɓi gyara. Ka karɓi gyara. Idan ka karɓi gyara, za ka ga kana gyara abin da kake so ka yi. Saboda in dai ka kafa kyamara, ba wai kawai ka kafa ne saboda kawai ka kafa din. I'm sure a cikin zuciyanka kana so ka yi wannan abin, kuma ka duba menene ya kamata da menene bai kamata ba. To ai Usmanu, ni kam ko lokacin da nake kiba ana, ko lokacin da nake da kiba ana suka na.
Ka gane? One funny thing is, lokacin da nake da kiba, idan ana suka na, na fi jin zafi. Ka san me yasa?
Me yasa?
Saboda ni ma kiban damuna take yi. So amma yanzu I'm more happier than before da raman da na yi. So duk wani sukan da za a yi, ba wai bai damuna ba, abin da yake damuna shine dangina, mahaifiyata, saboda social media ya zama yana gidan kowa. So wani lokaci za a tura wa mama na a ce Hadiza kaza ta zama kaza, ba lafiya ne, ita kuma hankalinta yake tashi. So kuma amma kuma baka hana mutum ya faɗi abin da yake so, kamar ba za su hana ni na yi abin da raina yake so ba, ko kuma abin da nake tunani shine mafi alheri a gare ni. Wannan kuma dalilin it's yeah, it's personal.